الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا ويغفر لكم ذنوبكم رسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, يو Lahadi sha shirma, wannan shine darasi na 16 a jerin darussan wannan shekara. Zai iya ajiye azumin Ramadan saboda zai yi screening na aikin soja. Screening na aikin soja baya cikin sabubba da shari'a ta sa mutum zai aje azumi a kansu. Da haka dan mutum zai yi screening na aikin soja baya halatta mai ya aje azumi. Yana yin aikin ya kai matakin da a cikin aikin da yake yi din ba zai iya tsallakewa ba saboda tsanani da wahala da yake ciki, wanda dole zai sa sai ya aje azumi, to wannan daban. Amma haka kawai saboda zan je in yi screening yau ba zan wahala, sannan zai samu abin da zai ci da aikin da yake yi, shi ma sai ya ce zai aje azumi kenan saboda wahalar aikin shi, saboda sana'ar shi haka ta gada, sai ya fasa dutse kullun da a wuni sannan zai samu abin da zai ci. Ina wannan sai ya sa shi ma sai ya aje azumi saboda wahala. Da haka kai ya kamata kai ma ka je kai azuminka. Idan a wurin screening wahala ta kai ga cewa ka kai matakin da ba za ka iya tsallakewa ba sai ka aje azumi, to wannan za ka iya shiga cikin wanda ya samu hali, ya shiga cikin hali na mashakka da tsanani ya aje azumi saboda wannan. Amma haka kawai ba za ka aje azumi ba, za ka je da azuminka. Da wani suna cewa wai ai mutum in bai yi ba za a samu rauni, akwai ƙarfafa addini, akwai ai ba kai kaɗai ba ne musulmin aji. Akwai wasu musulmin da yawa wanda za su iya kuma suna azumin za su yi. Kai kenan in ma ba za ka iya kana azumi ba, asali ma ba a buƙatar ka kenan. Ba irin ku ne wanda za a ba dama da larura sai sun je sun shiga aikin ba, tunda har ba za ka iya yin sikirinin ɗin da azumi ba, kana yi ka haɗa da azumi kenan, kai akwai sauran ragwanci a tattare da kai. Da haka irin ku ba wata rukusa da za ku ɗauka ku je ku shiga ku yi ku aje azumi saboda ita. Da haka ka yi azuminka, ka je ka yi sikirinin. Idan ba za ka iya yi ba sai ka haƙura, wata shekaran an zo yi ba ya dace ba lokacin azumi ba ne, sai ka je ka yi, ka sake yin jarabawa, ka je ka yi sikirinin. Da haka azumi rukuni ne daga cikin rukunan addinin musulunci. Neman aiki bai halatta ma ka aje kawai azumi saboda kana so ka samu aikin yi. Da dama ai asali galibi ba difa'i na addini ba ne yake kai mutum ya je ya kawai dai ya je ya samu aikin yi ne, a ce shi ma soja ne ko shi ma ɗan sanda ne. Ba wai kishin addinin ne galibi yake kai mutum saboda shi zai yi ba, ballanta ya ce saboda wannan zai aje azumi ya biya daga baya. Wallahu a'lam. Muna cikin suratul Najm. A darasin da ya gabata mun tsaya akan aya ta 32, za mu tashi aya ta 33. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأكدى أعنده علم الغيب فهو يرى. أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى ألا تزر وازرة وزر أخرى وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى.
Na'am. Bayan Allah subhanahu wata'ala ya yi mana bayani a ayoyin da suka gabata cewa Allah ya tattali sakamako guda biyu. Sakamako na waɗanda suka aikata munanan ayyuka da kuma sakamako na waɗanda suka kyautata aiki, suka yi aiki na ƙwarai, aiki na kirki. Walillahi ma fi samawati wa ma fil ard liyajziya alladhina asa'u bima amilu wa yajziya alladhina ahsanu bil husna. Sannan sai aka shiga istitradi na faɗaɗa bayani akan suwaye alladhina ahsanu ɗin. Alladhina ahsanu sai Allah ya mana bayani akan su. Sune alladhina yajtanibuna kaba'iral ithmi wal fawahisha illa lamam. Sai Ubangiji ya mana bayani cewa shine mai yalwar gafara, mai yalwar rahama, saboda idan mutum yana cikin alladhina asa'u to ya tuba ya koma zuwa ga Allah, Allah zai gafarta mishi. Idan yana cikin alladhina ahsanu to su ma lamam ɗin da suke aikatawa ɗin su tuba zuwa ga Allah, su nemi gafarar Allah, domin inna rabbaka wasi'ul maghfira, lalle Ubangijinka yana yalwar gafara. Huwa a'lamu bikum id ansha'akum min al-ardi wa id antum ajinnatun fi butuni ummahatikum. Allah ya faɗa mana cewa ya fi kowa sanin halitta tun daga lokacin da ya halicta halitta daga ƙasa, annabi Adam alaihi salam, har zuwa lokacin da suke ‘yan tayi a cikin mahaifiyarsu, a cikin mahaifa, Allah ya fi kowa saninsu. Da haka Allah ya yi gargaɗi da cewa kada mutane su rinka tsarkake kawunansu, suna cewa su ne na ƙwarai, su ne na kirki, su ne masu kaza. Allah ya ce fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Yanda ya san ku ɗin nan tun daga halittar ku daga ƙasa, annabi Adam alaihi salam, da kuma yadda ya san ku tun kuna cikin mahaifa ba a haife ku ba a duniya, tun kuna mani, to shine fa yafi kowa sanin wane ne mai takawa, wane ne mara takawa. Ma'ana shi yafi kowa sanin su wane ne alladhina asa'u bima amilu, sannan yafi kowa sanin su wane ne alladhina ahsanu. Da haka zai saka ma kowa da gwargwadon abin da ya dace da shi, da gwargwadon aikin da yake aikatawa. Sai aka koma magana akan wani daga cikin waɗanda suke alladhina asa'u bima amilu din. Allah madaukakin sarki ya ce afara aital ladhi tawalla, shin baka ga wannan wanda ya juya baya ba, ya kauda kai? A baya Allah madaukakin sarki ya faɗa mana fa'arid amman tawalla an dhikrina walam yurid illa alhayata ad-dunya, cewa a rabu da duk wanda ya kauda kai daga ambatan Allah. To sai Allah yake ba da misali na wani wanda ya kauda kai din daga ambatan Allah subhanahu wata'ala, bai damu da Allah ba, bai damu da addinin Allah ba, bai kuma damu da littafin Allah ba. Allah ya ce afara aital ladhi tawalla, shin baka ga wannan wanda ya kauda kai ba, yayi watsi da addini, yayi watsi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yayi kuma watsi da littafin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da shi. Anan da aka ce afara aital ladhi tawalla, dukkan malaman tafsiri sun yi ittifaki akan cewa ana magana ne akan wani mutum bi ainihi, akan wani mutum ake magana, ba wai ana magana ba ne akan umumi cewa afara aital ladhi tawalla, baka ga wanda ya kauda kai ba, ana nufin kowa da kowa wanda ya kauda kai zai shiga. Sun ce a'a, ana nufi akan wani mutum ne wanda yake muayyan. Wannan shine abin da Ibn Ashur ya faɗa a cikin tafsirin shi, cewa dukkan malaman tafsiri sun tafi akan haka. Yace abin da ma zai nuna cewa muayyan ake nufi a nan, Allah ya ce afara aital ladhi, wanda, ba a ce afara aita man tawalla ba, wanda aka kawo man zai iya ɗaukan kowa da kowa ya shiga, sai aka yi amfani da allazi.
Ismul ishara wanda yake nuni akan wani muayyan. Da haka Allah ya ce afara aital ladhi tawalla, baka ga wannan wanda ya kauda kai ya juya baya daga littafin Allah da ambatan Allah da addinin Allah ba? Anan sai suka yi saɓani wane ne to shi wannan wanda ake magana akan shi din. Duk da an tabbatar cewa ana magana ne akan wani, amma wane ne wanda ake magana akai babu wani dalili tabbatacce wanda ya zo ya nuna wane ne wanda aka ayyana ɗin. Waɗansu suna cewa ana nufin Al-Walid ibn al-Mughira, mahaifin Khalid ibn al-Walid. Suka ce shi ake nufi da afara aital ladhi tawalla, kamar yadda aka rawaito daga Mujahid ibn Jabr da kuma Abdurrahman ibn Zaid. Dukkansu sun ce ana nufin Al-Walid ne ibn al-Mughira, saboda malaman tafsiri da malaman tarihi sira suna kawo kissar wata kissa wadda ta faru da shi Al-Walid din Ibn al-Mughira, cewa ya karkata yana zuwa yana sauraron karatun Alƙur'ani a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan yasa wannan ya mai tasiri har ya zama ya fara karkata zuwa ga imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da wani daga cikin Qurayshawa ya ga haka, ya ji yanayin da yake ciki, sai ya kira shi yake zargin shi akan wannan, cewa ya za ka je ka bi wannan addinin na yara, ma'ana kana nufin iyayenmu da kakanninmu da suka mutu duk batattu ne kenan su, tunda sun mutu akan wani addini ba wannan ba, wanda kuma ba wannan addinin yake bi ba a wurin su batacce ne. Dan haka yanzu ka yadda iyayenka da kakanninka duk batattu ne, ka zo yanzu kana zagin kakanninmu kenan, kana zagin iyayenmu. Sai shi Al-Walid ibn al-Mughira yake faɗa ma wannan mutumin da yake zargin shi, ya ce a'a, ba wani abu ne yasa nake karkata ba, ina jin tsoron zinubaina, ina jin tsoron haɗuwa da Allah. Ma'ana Qur'ani yayi fara yin tasiri a cikin zuciyar shi. Sai wannan mutumin yake ce mai, ya ce to abin da za a yi, in dai wannan kake jin tsoro, ni ka bani wani abu, ni na zan ɗauke ma zunuban naka a wurin Allah, zan ɗauke ma zunuban, abin da kake jin tsoro na zunubi ni zan ɗauka, amma da sharaɗin zaka bani wani abu da shine tukuicin ɗauke ma wannan zunubin da zan yi. Da haka wannan abin da ya faru tsakaninsu shine malaman tafsiri suke cewa shine sababin wannan ayar, shi ake magana akan shi a wannan ayar. Afara aital ladhi tawalla, baka ga wanda ya kauda kai ba, bana bayan da ya fara karkata yanzu kuma ya zo ya juye ya bari, saboda an ce an ɗauke mai zinuban shi. Sai ya ce wa a'ta qalilan, ya ba da abu kaɗan. Suka ce abin da ake nufi ya ba da abu kaɗan, ma'ana ya ba da wani abu na kuɗi saboda a ɗauke mai wannan zunubin nashi. Wa akda, sannan kuma ya zo ya yanke ya daina bayarwa. Suka ce da ya fara bayarwa kuma sai ya zo ya daina bayarwa, ya ƙi bayarwa. Shine ma'anar wa a'ta qalilan wa akda. Da haka wayannan ayoyin suka ce sun dace da wancan abin da ya faru tsakanin shi Al-Walid ibn al-Mughira da wancan mutumin. Da haka afara aita alladhi tawalla shine wa a'ta qalilan, abin da ya bayar na ladan wancan da ya ce zai ɗauke mai zunubin shine ya ba da qalilan, ya ba da dan wani abu kaɗan, wa akda, sannan kuma ya zo ya yanke ya daina bayarwa, shine ma'anar wa akda. Waɗansu kuma suka ce a'a, wa a'ta abin da ake nufi ya bayar, wa a'ta kalaman tayyiban, ya bayar da magana mai daɗi, domin sun ji ya zo yana faɗan maganganu masu kyau akan manzon Allah da kuma Alƙur'ani. Suna cewa wannan yana cewa Muhammad ba fa abin da yake kiran mu akai face kyawawan ɗabi'u da abubuwa mai kyau. Sannan yana magana akan Ƙur'ani, yana cewa wannan fa Ƙur'anin mun ji waƙa, mun san cewa ba waƙa ba ne. Mun ji maganganun bokaye da 'yan sihiri, mun san cewa wannan ba bokanci ba ne, ba sihiri bace, magana ce wadda take ingantacciyar magana, samanta akwai daɗin ji, ƙarshenta akwai zaƙi da ɗanɗano a zuciya. Da haka waɗannan kalmomin da yake faɗa masu kyau akan Alƙur'ani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, suka ce shine ma'anar wa a'ta qalilan, ya ba da maganganu masu kyau ‘yan kaɗan, Wa akda, daga baya kuma ya zo ya janye saboda wancan zargin shi da kuma aibanta shi da ƴan uwan shi Larabawa suke yi dangane da irin waɗannan maganganun da yake faɗa. Da haka ko dai ya zama wa a'ta qalilan wa akda ana nufin bayar da dukiya da yayi, ko kuma ya zama ana nufin bayar da maganganu masu kyau da daɗaɗan maganganu akan addinin Musulunci da kuma Alƙur'ani. Shine wa a'ta qalilan wa akda. Akda abin da ake nufi da shi asali a Larabci, an ce akda fulan, wana ya kai kudiya, ma'ana ya yi haƙar rijiya ya kai dutse. Idan mutum ya kai dutse sai a ce akda fulan, ma'ana ya kai kudiya, ya taɓo dutsen da yake ƙasa, rijiya ta ƙare kenan, ba za a iya ci gaba da haƙar rijiya ba. To sai Larabawa suke amfani da kalmar akan duk wani abu wanda mutum ya fara ya zo ya yanke ya kasa ci gaba, sai a ce akda fulan, wanda daga asalin shi na yankewa ne da kasawa a wurin haƙar rijiya. Idan an tarar da dutse sai a ce wane ya yanke. To sai ya zama duk abin da kake yi idan ka yanke ka kasa ci gaba, ka fara ka yanke, sai a ce akda fulan, wane ya sami yankewa. Shine ma'anar wa a'ta qalilan wa akda, ya bayar da kaɗan sannan ya zo ya yanke ya daina bayarwa. Suka ce wannan yana daidai da dama ɗabi'ar kafirai. Idan mutum ya yi imani, idan ya nuna cewa yana jin tsoron zunuban shi, sai su ta jawo hankalin shi akan za su ɗauke mai wannan zunuban, kamar yadda Allah yake cewa wa qala alladhina kafaru lil ladina amanu ittabi'u sabilana wal nahmil khatayakum wama hum bihamilina min khatayahum min shay innahum lakadhibun. Allah ya ce kafirai suna ce ma masu imani, ku zo ku ba hanyar da muke kai, ku rabu da wancan addinin da kuka yi imani da shi. Idan kuka bi mu kuka tafi akan mu, wal nahmil khatayakum, mu za mu ɗauke muku zunuban naku da kuke jin tsoro. Sai Allah ya ce wa ma hum bihamilina min khatayahum min shay, ba za su iya ɗauke musu komai na zunubinsu ba, innahum lakadibun, ƙarya suke yi, ba za su iya ɗaukan zunubin wani ba, wani bai iya ɗauke zunubin wani, ballantana ya ce ya ɗauki nauyin wannan aikin zai kuɓutar da shi a ranar alƙiyama. Da haka Allah ya ce wa a'ta qalilan wa akda, suka ce wannan shine abin da kafirai suke cewa na za su ɗauke zunubi, shine abin da ya faru da Al-Walid ibn al-Mughira. Waɗansu kuma suka ce kamar yadda aka rawaito daga al-Imam Suddi, ya ce ba Walid ibn al-Mughira ba ne, ana nufin Al-As ibn Wa'il, Al-As ibn Wa'il as-Sahmi, mahaifin Amr ibn al-As. Suka ce akan shi ne ake magana, afara aita alladhi tawalla wa ata qalilan wa akda. Waɗansu kuma suka ce Abu Jahal ne kan shi, shine ake magana akan shi, domin ya faɗi kyawawan maganganu akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wata rana da aka zarge shi sai ya zo ya janye, ya ci gaba da miyagun maganganu da zagi, shine wa a'ta qalilan wa akda. Wannan shine abin da aka rawaito daga Muhammad ibn Ka'ab al-Qurazi rahimahullahu ta'ala, ya ce Abu Jahal ake nufi. Waɗansu ma suka ce An-Nadr ibn al-Harith shi ake nufi da afara aita alladhi tawalla, shine abin da aka rawaito daga al-Imam ad-Dhahhak rahimahullahu ta'ala. Dan haka malamai sun yi saɓani, amma dai aksarin malaman tafsiri sun tafi akan cewa al-Walid ibn al-Mughira shine wanda ayar take magana akan shi, akan cewa afara'aita alladhi tawalla wa ata qalilan wa akda. Ma'ana yanzu ya bayar da cewa za a ɗauke mai zunuban shi, ya bayar da cewa ya janye daga karkata da ya fara yi zuwa ga imani, yanzu zai kuɓuta kenan. Sai Allah ya ce a indahu ilmul ghaib, yanzu yana da ilimin gaibu ne, ya san gaibu ne cewa za a ɗauke mai zunuban nashi ba zai samu matsala ranar alƙiyama ba. Yana da ilimin gaibu ne, fa huwa yara, wanda yake ganin sakamakon wannan abin da yake ya yadda da shi. Ya je ya leƙa gaibu ne, ya duba Lauhil Mahfuz ne, ya gane cewa wannan abin da aka kira shi akai haka ne, ya tabbata zai samu kuɓuta, za a kuɓutar da shi. Shine tambayar da ake mai ta inkari. Shin yana da ilimin gaibu ne? Ba shi da ilimin gaibu. Me yasa? Saboda Allah madaukakin sarki ya kore ilimin gaiba akan wani. Alimul ghaib fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada min rasulin Fa innahu ya'lam fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. Allah ya ce alimul ghaib, Allah kadai shine masanin gaibu. Sai ya ce fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan, baya bayyana gaibin shi ga wani, illa man irtada min rasulin, sai wanda ya yarda da shi ya zaba daga cikin manzanni, sune wanda ake sanar da su wani abu na ilimin gaibu. Amma in ba su ba, babu wanda ya isa ya san wani abu na ilimin gaibu na Allah subhanahu wata'ala. Allah madaukakin sarki ya kore ilimin gaibu akan kowa. A manzan Allah ma sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah ya ce qul la aqulu lakum indi khaza'inullahi wala a'lamul ghaib. Allah ya ce ka faɗa musu ni ba ni da taskokin arzikin Allah, ba a hannuna suke ba, ba ni nake raba arziki ba, wala a'lamul ghaiba, kuma ni ban san gaibu ba. Da haka kowa Allah ya kore mai sanin gaibu. Da haka a cewa da yayi a indahu ilmul ghaibi fa huwa yara, ko yana da ilimin gaibu ne wanda yake ganin abin da yake yadda da shi din ya aminta da wannan abin, wannan istifhami ne na inkari. Ma'anar shi ba shi da ilimin gaibu wanda zai duba ya ga wannan abin da yake kullawa da irin wannan mummunar yarjejeniyar da yake kullawa cewa wannan abin gaskiya ne, wannan abin zai yiwu. Da haka ba shi da ilimin gaibu da zai iya tabbatar da haka. Sai Allah madaukakin sarki ya ce am lam yunabba bima fi suhufi Musa, ko ba a bashi labarin abin da yake cikin littattafan Annabi Musa bane. Idan bai da ilimin gaibu, to ba a bashi labarin abin da yake rubuta a cikin littattafan Annabi Musa ba. Annabi Musa yana da littattafai, yana da suhuf banda at-taura. Haka Annabi Ibrahim yana da suhuf da Allah ya saukar mishi, kamar yadda a can Allah yake cewa inna hadha lafi suhufil ula suhufi Ibrahim wa Musa. Sai Allah anan ya ce am lam yunabba bima fi suhufi Musa. Shi mai irin wannan tunanin ko ba a bashi labarin abin da yake cikin littattafan Annabi Musa alaihi salam bane, wa Ibrahim, da kuma abin da yake cikin littattafan Annabi Ibrahim. Bai san abin da yake cikin littattafan Annabi Musa bane har ya yadda da irin wannan tunanin, ya yadda da irin wannan yarjejeniyar. Haka kuma bai san abin da yake cikin littattafan Annabi Ibrahim alaihi salam bane har ya yadda da irin wannan tunanin da wannan yarjejeniyar. Mana da ya san abin da Allah ya saukar a cikin wayancan littattafan, da bai yadda da wannan al'amarin ba, da bai yadda wani zai iya ɗauke mai zunuban shi ba, da bai yadda wani ya riga ya lamince mai cewa kawai shi aljanna ce ba matsala ba, inda ya san abin da yake cikin littattafan Annabi Musa da kuma Annabi Ibrahim alaihi salam. Sai Allah ya sifanta Annabi Ibrahim ɗin cewa bai san abin da yake cikin littattafan Annabi Ibrahim alladhi waffa, wanda ya cika abin da Allah ya umarce shi da cikawa ba. Me ake nufi da Annabi Ibrahim ya cika abin da Allah ya umarce shi da cikawa? Malaman tafsiri sun yi maganganu da yawa dangane da ma'anar wa Ibrahim alladhi waffa. Menene abin da Annabi Ibrahim ya cika? Waɗansu suka ce abin da ake nufi ya cika shari'a, ya cika addini, ya cika addini cikakke, babu wata naƙasa, babu wata tawaya a ciki. Da haka yayi duk abin da Allah yake buƙatar ya aiwatar, ya aiwatar da shi. Shine ma'anar wa Ibrahim alladhi waffa. Waɗansu kuma suka ce a'a, abin da ake nufi da Ibrahim alladhi waffa shine Annabi Ibrahim ya cika abin da Allah ya umarce shi da shi na yanka ɗan shi da Allah ya ce ya yanka. Shine ma'anar wa Ibrahim alladhi waffa. Da Annabi Ibrahim ya zo ya faɗa ma ɗan shi cewa ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara. Ya kai ɗana, na yi mafarki cewa gani ina yanka ka. Mafarkin annabawa kuma wahayi ne, gaskiya ne daga Allah. Sai ya ce ma ɗan fanzur ma za tara, me kake gani? Sai Annabi Ismail ya ce ya abati fa'al ma tu'mar, ya kai baba, aikata kawai abin da aka umarce ka, ba wata magana, abin da Allah ya umarce ka kai kawai kai. Shine if'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabiri. Insha Allahu zaka same ni mai haƙuri, zan yi haƙuri, zan karɓi ƙaddarar da Allah ya yi umarni da a yanka ni, zan haƙuran ɗauka.
Allah ya ce falamma aslama wa tallahu lil jabin, lokacin da suka miƙa wuya, baban ya yadda zai yanka ɗan, ɗan ya yadda a yanka shi, shine falamma aslama, lokacin da suka miƙa wuya su biyun gaba ɗaya, wa tallahu lil jabin, ya kwantar da shi da goshin shi, kada ya kwantar da shi da fuskar shi, yana ganin fuskar tausayi ya kama shi. Wa tallahu lil jabin wa nadainahu ayya Ibrahim. Allah ya ce zai yanka kenan. Allah ya ce sai muka kira shi, muka ce ya kai Ibrahim, qad saddaqta ru'ya, ka gasgata wannan mafarkin, wannan wahayin da Allah ya yi maka, dan haka Allah madaukakin sarki ya karɓi aikinka. Shi yasa a wani wurin Allah ya ce wa fadainahu bi dhibhin azim, sai muka fanshi yaron da wani abin yanka babba, muka zo da abin da za a yanka a maimakon shi, muka fanshe shi. Shi yasa waɗansu malamai suka ce wa Ibrahim alladhi waffa ana nufin wannan abin da Annabi Ibrahim ya cika, ya yadda da umarnin Allah, ya miƙa wuya da al'amarin Allah cewa ga ɗan shi kaɗai da yake da shi, wanda ya samu bayan shekara da shekaru yana neman ɗa, Allah ya bashi, kuma aka ce ya yanka shi, kuma ya yadda zai yanka, shine wa Ibrahim alladhi waffa. Ma'ana baka san abin da ya zo a littattafan Annabi Ibrahim wanda ya cika alƙawarin Allah, ya cika hukuncin Allah da Allah Maɗaukakin sarki ya umarce shi da shi ba, da waɗansu maganganu da malamai suka faɗa banda wannan. Anan dai Allah ya kawo a dunkule cewa Annabi Ibrahim alaihi salam ya cika umarnin Allah subhanahu wata'ala, sai yayi daidai da can da Allah yake cewa wa idhibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna. Lokacin da Allah ya jarraba Annabi Ibrahim da wasu kalmomi, Annabi Ibrahim ya cika wannan kalmomin, bai yi na ƙasa a ciki ba, bai ba da wani abu na matsala a cikin wannan kalmomin ba, ya cika waɗannan kalmomin da Allah ya umarce shi da su, sai ya zama wa Ibrahim alladhi waffa. Ana duk inda Allah ya umarci Annabi Ibrahim, babu inda Annabi Ibrahim ya samu gajiyawa, ya samu kasawa, ya cika. Da haka aka sifanta shi da cewa wa Ibrahim alladhi waffa. Abinda dai ayoyin suke nufi a nan, wancan da yake da waccan aƙidar da cewa wani zai ɗauke mai laifin shi, wani zai ɗauke mai zunubin shi, wani zai kuɓutar da shi ya sa shi a aljanna, shin ba a ba shi labarin abin da yake littattafan Annabi Musa da Annabi Ibrahim ba ne? Kaman an tambaya, menene abin da yake cikin littafin Annabi Musa ɗin da littafin Annabi Ibrahim wanda wancan mai maganan bai sani ba? Abin da yake cikin littattafan shine Allah taziru waziratu wizra ukhra. Allah ya saukar da wahayi a cikin waɗannan littattafan shine wani rai baya ɗaukan laifin wani rai. Allah taziru waziratun wizra ukhra, wani rai baya ɗaukan laifin wani. Ba za ka iya zuwa ka ce ka kwashe laifin wane ba, ka kwashe zunubin wane, ka ɗauke wani laifukan da wane, idan haka yanzu ka lamunce mai, ya riga ya zama ɗan aljanna, babu matsala. Da haka la taziru waziratun wizra ukhra, babu wata rai da ta isa ta kwashe laifin wata rai. Wannan ƙa'ida ce Allah ya faɗa, kuma Allah ya saukar ma Annabi Musa da wannan, ya saukar ma Annabi Ibrahim da wannan, haka kuma ya saukar ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da wannan. Da haka duk wanda ya bayyana cewa zai kwashe laifin mutane, zai lamunce musu zunubansu, wannan ya kafirce ma Annabi Musa alaihi salam, ya kafirce ma Annabi Ibrahim, sannan ya kafirce ma wahayin da Allah ya yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka duk wanda yake ɗauke da irin wannan aƙidin da waɗannan, to asali ana tuhumar musuluncin shi ne ma tukunna, ballantana a yi maganar wani matsayi da wata daraja a cikin addinin musulunci. Domin a musulunci Allah ya tabbatar mana da cewa Allah taziru waziratun wizra ukhra, kamar yadda Allah ya faɗa a wurare daban-daban a Qur'ani, wala taziru waziratun wizra ukhra wa in tad'u muthqalatun ila himliha la yuhmal minhu shay'un walau kana dha qurba. Ba wanda zai iya ɗauke ma mutum wani abu ko da makusanci ne, duk dangantakarsu, duk alaƙarsu, ba wanda zai iya ɗauke ma wani wani nau'i na zunubi. Shine la yuhmal minhu shay'un walau kana dha qurba. Da haka adan Allah ya ce wala taziru waziratu, Allah taziru waziratun Wizra ukhra shine abin da Allah ya saukar a littattafan Annabi Musa, kuma shine abin da ya saukar a littattafan Annabi Ibrahim alaihi salam, kuma shine abin da ya saukar a littafin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda shine Alqur'ani. Ko za mu tashi ko? Na'am, wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Har yanzu ne daga cikin abin da Allah ya saukar a cikin suhufi Ibrahim da suhufi Musa, Allah ya saukar da cewa wa an laysa lil insani illa ma sa'a, kuma cewa lallai mutum ba shi da wani abu da zai samu sai abin da ya aikata. Abin da ka aikata shine za a baka. Wani ba zai ɗauke maka naka na zunubin ba, sannan wani ba zai ɗebo lada ya zuba maka ba. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Kowa ba shi da wani abu face abin da shi ya aikata, yayi sa'ayin wannan abin da kanshi, ya samar da wannan abin da kanshi, to shine abin da zai samu. Wa anna sa'yahu sawfa yura. Sannan har ila yau daga cikin abin da yake cikin waɗancan littattafan da Allah ya saukar, cewa kowane mutum aikin da ya aikata sawfa yura shine abin da za a nuna mishi, shine abin da za a nuna mishi ranar alkiyama. Sai zama kamar nuna mai da za a yi, za a nuna mai ayyukan da ya aikata, kamar yadda Allah ya ce wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Za a fito mai da aikin shi gaba ɗaya a rubuce gashi nan, a buɗe littafin a ce mai iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Shine wa anna sa'yahu sawfa yura, za a nuna mai aikin da ya aikata. Haka kuma Allah ya faɗa mana fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa yaqulu ha umqra'u kitabiya inni dhanantu anni mulaqin hisabiya fa huwa fi 'ishatin radiya. In an ba mutum littafin shi da hannun dama, zai fito yana murna, yana nuna ma mutane, yana cewa ha umqra'u kitabiya, ku karanta littafi na, sakamako na yayi kyau, yana murna yana jin daɗi. Amma wa amma man utiya kitabahu wara'a dhahri fa sawfa yad'u thubura wa yasla sa'ira. Wanda aka bashi kuma ta bayan shi, ta hannun hagu, shine zai rinka kiran ya halaka, ya taɓe, yana kuka yana ihu, za a shigar da shi wutar sa'ir a wannan ranar. Da haka kowa za a nuna mai aikin shi, zai ga abin da ya aikata. Shi yasa Allah madaukakin sarki a wani wurin ya ce yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida. Ranar da kowace rai za ta ga abin da ta aikata na alkhairi muhdaran, gashi nan an halarto da shi. Haka zaka ga ayyukan alkhairin ka tari tari an tara su, ga su nan a gabanka kana kallo. Shine wa anna sa'yahu sawfa yura. Haka kuma wa ma amilat min su'in, abin da mutum ya aikata na muni, miyagun ayyuka, haka zai gansu ga su nan tari tari an tara su, yana kallon su a gaban shi. Shine wa anna sa'yahu sawfa yura. Bayan zai gansu a rubuce, sannan kuma zai gansu a tare an zuba su, ya ga aikin da ya aikata, ba wani abin da za a zalunce shi akai, za kuma a zo da aikin a auna shi. Fa amma man thaqulat mawazinu fa huwa fi 'ishatin radiya, wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Shine ma'anar abin da Allah ya ce wa nada'ul mawazin al-qist li yawmil qiyamah fala tuzlamu nafsun shay'a. Za mu sa ma'aunai na adalci, saboda me? Saboda za a zo da ayyukan kowa ya gansu ido da ido, kowa ya ga abin da ya aikata. Da haka a nan Allah ya tabbatar mana da cewa wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura. Lalle aikin shi da sannu zai ga wannan aikin da ya aikata. Waɗansu kuma suka ce wa anna sa'yahu sawfa yura ana nufin lalle aikin shi sawfa yura, za a nuna ma mutane aikin nashi, za a nuna ma mutane abin da ya aikata. Sai zama idan aikin alkhairi ne, za a nuna ma mutane ya ji farin ciki, ya ji daɗi, mutane su ga abin da ya aikata na ayyukan alkhairi. Idan kuma miyagun ayyuka ya aikata, yawma tublas sara'ir, ga wannan aikin da ya aikata. Sannan bayan an ga aikin, an nuna mai aikin, ko kuma an ga aikin mutane sun gani, thumma yujzahu aljazaa al-awfa, sannan sai Allah ya bashi sakamako Ya bashi sakamako, ya saka mai da mafi cikar sakamako. Allah ya saka mai da mafi cikar sakamako. A nan waɗansu malamai suka ce abin da ake nufi da waɗannan ayoyin ana nufin ayyukan alkhairi ne. Cewa wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura, ana nufin ayyukan alkhairi ne, saboda a nan Allah ya ce thumma yujzahu aljazaa al-awfa, sannan ya saka mai da mafi cikar sakamako. Domin ba a cika ma mutum sakamako sai idan aikin alkhairi ne ake bashi da ƙari da ninkin ba ninkin. Amma idan ba aikin alkhairi ba ne, ana bashi ne da gwargwadon abin da ya aikata. Wa man jaa bis sayyi'ati fala yujza illa mithlaha. Da haka ita as-sayyi'a ba a samun jaza al-awfa. Da haka sai ya zama waɗannan ayoyin suna magana ne akan ayyukan alkhairi. Waɗansu kuma suka ce a'a, ana nufin jaza al-awfa ana nufin duka ɓangarorin ayyukan alkhairi da kuma ayyukan sharri. Kowanne Allah zai cika mai sakamakon aikin da ya aikata. Cikawa a ayyukan munana shine a baka iyakan gwargwadon abin da ka aikata, ba a tauye ma wani abu na zunubi ba, shine thumma yujzahul jazaa al-awfa. Cikawa kuma a ayyukan alkhairi shine a baka sakamakon abin da ka aikata, a ninka ma so 10 ko kuma a ninka ma so 700 ko kuma a ninka ma, wallahu yudha'ifu liman yasha, ninkin ba ninkin irin yadda Allah yake ninninkawa ga wanda ya ga dama. Da haka wannan duka yana cikin thumma yujzahul jazaa al-awfa. Wayannan bayanan duka suna cikin am lam yunabba bima fi suhufi Musa wa Ibrahim alladhi waffa. Mana duk waɗannan abubuwan Allah ya saukar masu ga Annabi Musa, ya kuma saukar da su ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Dan haka sai Allah ya ce wa anna ila rabbika almuntaha.
وأن إلى ربك المنتهى وأنه هو أضحك وأبكى وأنه هو أمات وأحيا وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى.
Na'am. Sai Allah madaukakin sarki ya ce wa anna ila rabbikal muntaha. Kuma lallai tabbas zuwa ga Ubangijinka ne makura take. Mana duk inda za a je a dawo, akai a kawo ƙarshe dai za a dawo zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Shine ma'anar wa anna ila rabbikal muntaha. Kamar yadda Allah madaukakin sarki yake cewa inna ilaina iyabahum. Da haka komo dawowarsu suna gare mu, ma'ana za a je a dawo a koma zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Shine ma'anar alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daga Allah muke kuma ga Allah za mu koma. Da haka duk yadda aka kai da zagaye, duk yadda aka kai da tsawon shekaru, duk yadda aka kai da rayuwa mai kyau ko mara kyau, akwai ranar da zaka samu kanka a gaban Allah subhanahu wata'ala. An gama kenan, makurar ta sake dawowa, ita ce wa anna ila rabbikal muntaha. Da haka intihai, makoma, makura na kowan yana komawa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa Allah zai tattara halittu gaba ɗaya ranar alƙiyama, mala'iku da aljanu da mutane da dabbobi gaba ɗaya Allah zai tattara su a wuri ɗaya, ya tara su dukkansu, kowa yana ganin kowa, yana jin kowa a fili guda ɗaya. Allah maɗaukacin sarki ya haɗa su, shine wa anna ila rabbikal muntaha. Ƙololuwar kenan, duk an gama an dawo an koma zuwa ga Allah. Yanzu kowa ya miƙa wuya, mulkin Allah ne, mallakar Allah ne, kuma ƙarƙashin mulkin Allah ake sai yadda Allah ya yi. Shine wa anna ila rabbikal muntaha. Shi yasa a lokacin idan Allah maɗaukacin sarki ya tara halittu gaba ɗaya, zai yi tambaya ta mulki da isa, cewa limanil mulkul yau, yau wane ne yake da mulki, mulkin wane ne, halittun na wane ne, wa yake da mulkin su, wa yake isa ya yi abin da ya ga dama da su? Babu wanda ya isa ya ba da amsa. Allah madaukakin sarki ya ce lillahi alwahidul qahhar. Da haka mulkin gaba ɗaya na Allah ne, an gama an dawo zuwa ga Allah. Da haka duk yadda ka kai ga rayuwa a wannan duniyar, gwargwadon numfashin da kake yi, Gwargwadon tafiya wurin Allah da kake yi. Numfashi ɗaya kake yi kana matsawa wurin Allah. Kamar yadda Al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala, wani mutum ya zo ya tambaye, sai Hassan al-Basri ya tambaye shi, ya ce shekarar ka nawa? Ya ce shekara ta 60. Hassan al-Basri ya ce lallai ka kusa kaiwa. Shekara 60 kana tafiya za ka wurin Allah? Ya ce to lallai ka kusa kaiwa, tafiya ta kusa zuwa ƙarshe. Mutumin ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhassan ya ce me ka san me ake nufi da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kenan kuwa? Ya ce a'a. Ya ce abin da ake nufi da ita, ni bawa ne da nufi. Ya ce to ina mafita? Ya ce mafitar kenan guda ɗaya, abin da ya rage maka ɗin nan na ragowar kwanaki, to ka kyautata a cikinsu. Idan ka kyautata a ciki, sai Allah ya yafe maka abin da ya wuce a baya, ya kau da kai akan abin da ya wuce a baya. Idan kuma kan koma zuwa gare shi, da haka babu makawa sai an koma zuwa ga Allah. Abin da ya rage, karanta Alƙur'ani da ake yi da wa'azi da ake yi, manufar shi shine kowa ya shirin haɗuwa da Allah ɗin, shine kawai. Amma dai komawar dole kowa ya yadda za a koma, illa dai wanda ya yadda haƙiƙa da yaƙini shine yake tsayawa ya shiri ya tattali. Wanda kuma akwai shakka, akwai kokwanto a komawar, shine yake tsayawa yayi abin da ya ga dama, ya ce ba matsala, ai za mu tsallake, ai Allah mai rahama ne, ai aljanna an ce ba za a dawwama a wuta ba, za mu shiga, ba matsala, sai ya shantake ya ci gaba da gudanar da rayuwar shi a yanda ya ga dama. Amma dai wanda ya imani da Allah ya san daga Allah ya taho kuma wurin Allah zai koma, ya yadda da cewa wa anna ila rabbikal muntaha, makomar gaba ɗaya, makurar gaba ɗaya zuwa ga Allah subhanahu wata'ala za a tike. Shi yasa Allah madaukakin sarki da yawa in yana zargin mutane akan aikata ayyuka na laifi, sai ya tuna musu komawa din, ya tuna musu tsayuwa a gaban Allah, ya tuna musu haɗuwa da Allah subhanahu wata'ala. Da Allah ya ce wailul lil mutaffifin alladhina idza iktalu 'alan nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Sai Allah ya ce ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthuna li yawmin 'azim. Masu irin waɗannan laifukan da tauye ma'auni da zaluntar mutane da ha'inci ba sa zaton cewa za a tayar da su ne ma yaqumun nasu li rabbil alamin, ranar da mutane za su tsaya a gaban ubangijin halittu gaba ɗaya. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a hadisin Abu Barzah yake cewa lan tazula qadama abdin yawmal qiyama hatta yus'alu an umrihi fima afna. Kafar mutum ba za ta matsa ba a gaban Allah ranar alkiyama sai an tambaye shi akan shekarun shi, akan me ya karar da shekarun. Ka shekara 20, 30, 25, 40 a rayuwa a duniya, sai an bi ka ɗaya bayan ɗaya an ga a ina ka ƙarar da wannan shekarun da Allah ya baka. Sannan sai an tambayi mutum ya ba da amsa akan lafiyar jiki da Allah ya bashi na gaɓoɓi, akan me ya ƙarar da lafiyar shi. Sannan sai an tambaye shi akan dukiyar shi da ya samu, daga ina ya samo ta kuma ta yaya ya kashe. Ba wanda zai motsa a gaban Allah, manzon Allah ya ce sai ya amsa wa'annan tambayoyin a wurin Allah subhanahu wata'ala ranar alkiyama. Da haka muntaha ɗin ba wai kawai makura ba ne an koma shikenan an gama. A'a, bayan an koma ɗin akwai abin da zai biyo bayan komawa ɗin. Da haka rayuwar mutum ta zaman mai hanya da zai samu guziri ne domin haɗuwa da Allah da kuɓuta daga azabar Allah. Wannan shine wanda ya san abin da yake yi. Amma wanda ya ɗauka wannan rayuwar ta duniya ita ce rayuwa, ya samu wannan duniyar shine kawai abin da yake gaban shi, to wannan bai san me ake nufi da wa anna ila rabbikal muntaha ba. Bai san menene makura zuwa ga Allah subhanahu wata'ala ba, bai san menene makoma ta zama zuwa ga Allah subhanahu wata'ala ba. Zaka koma wurin wanda ya halicce ka, ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Zaka koma wurin wanda ya faɗa mana cewa huwa a'lamu bikum id ansha'akum min al-ard wa id antum ajinnatun fi butuni ummahatikum. Zaka koma wurin wanda tunda ka balaga ya sa masu aiki a kanka suna rubuta duk wani motsinka har zuwa lokacin da aka saka a cikin kabari. Zaka koma wurin wanda yana kallon ka tunda aka haife ka, yana kallon ka Yana sane da abin da kake har zuwa lokacin da ka mutu, ba abin da ya taɓa kaucewa a gare shi. Shine fa za a koma a fuskanta, shine ila rabbikal muntaha din. Amma kuma mutum duk da haka ya shagala, ya ci gaba da gudanar da abin da ya ga dama, yana tunanin kuma in ya je ɗin kuma ya kuɓuta, ya tsallake kawai ba wata matsala, ya sha kenan. Da haka lahira ba a fuskantar Allah sai da shiri. Idan mutum yana so ya haɗu da Allah lafiya, kamar yadda Allah ya ce faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan. Duk wanda yake fatan haɗuwa da Allah lafiya, to yayi aiki, aikin kuma ya zama na ƙwarai. Yayi aiki kuma aikin ya zama na ƙwarai. Da haka ana buƙatar aiki tuƙuru, sannan kuma aikin ana buƙatar ya zama na ƙwarai. Aiki na ƙwarai kuma shine ya zama ya cika sharuɗa guda biyu: dan Allah aka yi aikin, kuma yadda manzon Allah ya ce a yi aikin haka aka yi. To wannan shine aiki na ƙwarai. Da haka duk wanda yake fatan haɗuwa da Allah lafiya, to ya zama ya yi aiki, kuma aikin ya zama aiki na ƙwarai, yana koyi da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a wurin aikin, sannan kuma zuciyar shi ba ta nufin kowa da aikin in ba Allah ba. Da haka Allah maɗaukacin sarki ya kawo mana wannan ɓangare na abin da ya saukar a littafin Annabi Ibrahim da kuma littafin Annabi Musa, cewa abin da yake ciki Allah taziru waziratu wizra ukhra wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu al jazaa al awfa wa anna ila rabbikal muntaha. Da haka wannan yana cikin suhufi Ibrahim wa Musa. Kamar yadda Allah ya faɗa mana a suratul A'la, aka ƙara ɗauko mana wani ɓangare na abin da yake cikin waɗannan littattafan na Annabi Ibrahim da Annabi Musa. Allah ya ce mana bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa inna hadha lafi suhufil ula suhuf Ibrahim wa Musa. Cewa kuna fifita rayuwar duniya akan rayuwar lahira, wannan yana cikin suhufi Ibrahim wa Musa. Zargin masu fifita duniya akan lahira, sai Allah ya ce wal akhiratu khairun, alhalin lahira ita ce mafi alkhairi, wa abqa kuma ita tafi dawwama. Wannan duniyar tana da iyaka, tana da lokaci. Idan ma ita duniyar bata kare ba, kai din zaka kare, zaka bar duniyar. Shine wal akhiratu khairun wa abqa, lahira ita ce mafi alkhairi kuma ita ce mafi dawwama. Wannan bayanin na cewa ana zargin masu fifita duniya akan lahira, ana tabbatar da cewa lahira ita ce mafi alkhairi, ita ce mafi dawwama. Allah ya ce inna hadha la fi suhufil ula, wannan akwai shi a littattafan farko, suhuf Ibrahim wa Musa, akwai shi a littattafan Annabi Ibrahim, akwai shi a cikin littattafan Annabi Musa. Da haka in ka hada wancan da waɗannan ayoyin duka, zaka tattara wani abu wanda Allah ya saukar na wahayi a cikin littattafan Annabi Ibrahim da kuma littattafan Annabi Musa alaihi salatu wassalam, wanda kuma Allah ya tattaro mana su, ya zuba mana su a cikin wannan Alƙur'anin mai girma, wanda Allah bai taɓa saukar da wani littafi a bayan ƙasa irin shi ba. Da haka wancan da yake tunanin waɗancan abubuwan cewa wani zai iya ɗauke mai zunubi, to ya ji ga abin da Allah ya saukar na wahayi tun daga annabawan da suka wuce a baya, cewa la taziru waziratu wizra ukhra, wani rai baya ɗaukan laifin wani rai. Da haka duk wanda ya yaudare ka ya ce zai ɗauke ma zunubinka, to wannan ya gama yaudararka duniya da lahira. Da haka wani rai baya ɗauke laifin wani rai, kuma kowa za a kama shi ne da irin aikin da ya aikata. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura. Da haka kowa za a yi mai hisabi ne gwargwadon aikin shi, ba aikin iyayen shi ba, ba aikin ƴaƴan shi ba, ba kuma aikin shehin shi ko waliyin shi ba, ba kuma aikin mutanen garin su ba. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura. Da haka wannan gabar, kamar yadda ya gabata a farkon surar, tana karantar da mu ne al-mas'uliyatul fardiyya, mas'uliyar kowa akan mutum shi kadai. Mana kowa ya tsaya ya kula da kanshi, ya damu da al'amarin da ya shafi kanshi shi kadai, kada ya damu da abin da ya shafi wani. Ka tsaya kai ka sauke nauyin da Allah ya dora maka, domin kasancewa la taziru waziratu wizra ukhra wa an laysa lil insani illa ma sa'a kullu nafsin bima kasabat rahina. Kowane rai yana rataye da aikin shi ne, Ba da maganar wani ba, wane fasiki ne, wane ɓarawo ne, wane azzalimi ne, wannan Allah duk ba zai tambaye ka akai ba. Kai ɗin, kai karan kanka shine abin da Allah zai ma hisabi, Allah zai tambaye ka akai. Da haka sai ka tsaya ka inganta ayyukanka, ka yi aiki na ƙwarai wanda Allah maɗaukacin sarki yake so ya yarda da shi. Da haka muna roƙon Allah maɗaukacin sarki ya amfanar da mu da Alƙur'ani, ya sanya abin da muka ji ya zama alkhairi a gare mu duniya da lahira, ya kuma ba mu ikon aiki da shi, ya kare mu daga faɗawa cikin tarko da haɗari na zunubai da saɓan Allah mai girma da buwaya. Allah maɗaukacin sarki ya zaunar da mu lafiya, ya zaunar da ƙasar mu lafiya, ya shiryar da mu, ya shiryar da shugabanninmu, ya ɗora mu gaba ɗaya a hanya madaidaiciya, ya ba mu ikon tuba da neman gafara daga ayyukan da muke aikatawa miyagu, ya yaye mana waɗannan bala'o'in da musibu, ya tabbatar mana da aminci da arziki da kwanciyar hankali. Wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة.